اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، المؤيد بالوسيلة المكرم بالفضيلة. اللهم صل وسلم عليه.
صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. ‘Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniyan nan, muna maraba da ku a cikin shirinku, a cikin shirinmu na tarbiyya a makarantar Manzo sallallahu alaihi wasallam, shirin da ke bayanin tarbiyya akan shirin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da kuma sahabbansa da kuma wanda suka biyo bayansu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ba a manta ba, muna cikin magana akan salon tarbiyya a musulunci ko kuma hanyoyin da ya kamata mai tarbiyya ko malami, sawa'u daidai ne malami ne wanda ya kamata ya bi. A ciki idan ba a manta ba, mun yi magana akan tarbiyya ta hanyar
Kyakkyawan koyi.
kyakkyawan koyi da kuma tarbiyya ta hanyar ƙissa a cikin sati biyu da suka wuce kenan. Malam Bashir shine baƙona wanda ko da yaushe ina tare da shi. Malam Bashir Bankure, barka da yau kuma barka da warhaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Bashir, a cikin darussan nan namu da muke yi kowane majalisi yanzu muna ɗaukar ɗaya daga cikin salo guda ɗaya mu yi magana a kan shi.
Salo guda ɗaya. Na'am.
Sati biyu da suka wuce mun yi magana akan, satin na sama da ya wuce mun yi magana akan tarbiyya da kyakkyawan koyi, sai kuma wanda ya biyo baya gare shi mun yi magana akan tarbiyya ta hanyar ba da labari ko kuma ƙissa.
Ba da labari ko kuma kisa.
To kamar da ka faɗa, dama suna da yawa.
Na'am.
To yau wace tsarabar ka kawo mana cikin wannan salo hanyoyin na tarbiyyan da ke magana?
Na'am. To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu kallo da sauraro a ko'ina suke a ƙasar Hausa ko kuma masu amfani da harshen Hausa, masu sauraron wannan talabijin mai albarka, Kanati Afriqiya ko kuma Africa TV 3, muna sake jaddada gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, salon da za mu yi magana a kansa na tarbiyya a Musulunci a yau wannan zama shine tarbiyya ta hanyar wa'azi.
To ta hanyar wa'azi.
Tarbiyya ta hanyar wa'azi.
Masha Allah. To ana Malam Bashir, tun da ka ce tarbiyya ta hanyar wa'azi, kafin mu shiga, saboda sanin komai kafin ka yi shi yana da muhimmanci.
Na'am. Gaskiya ne.
Shi yasa muke son kowane salo ko kuma kowace hanya idan za mu ɗauke ta,
A faɗi wane ne shi kafin.
mu san meye shi wannan abun kafin mu shiga a ciki.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda ba zan je in sa kaina cikin abun da ban sani ba, ko ba haka ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To muna son mu san me yake nufi ko me ake nufi da tarbiyya ta hanyar wa'azi.
Wa'azi, na'am. To, kalmar wa'azi dai kalma ce kamar da watakila masu saurare suka sani.
Na'am.
Allah subhanahu ta'ala ya yi amfani da ita a wurare da dama a cikin Alƙur'ani mai tsarki.
Na'am.
Ko da bata zo da wannan siga ta suna wa'azi ba, amma dai akwai kalma da take da wato ainihin tushen su ɗaya da kalmar wa'azi ɗin.
Na'am.
A taƙaice dai tana nufin gabatar da nasiha
Na'am.
ko abin da Bahaushe yake cewa jan kunne da gargaɗi ga shi wanda ake ba tarbiyya.
Na'am. Shi zan kunne, zan kama kunne in sha ne ko a ana nufi ya magana kenan?
Ai, wato ma'ana dai a wa mutum gargaɗi akan ya nisanci abubuwa marasa kyau, ya kuma aiki da abubuwa masu kyau.
To. Na'am. Na'am.
Bahaushe yana kiran wannan abin jan kunne.
Jan kunne, eh.
To, nasiha da kuma gargaɗi da jan kunne ga wanda ake ba tarbiyya akan musamman ma ya nisanci abubuwa marasa kyau.
Na'am.
Don shi wa'azi ya fi wato ƙarfi zuwa ga hana abin da yake ba daidai ba.
Na'am.
Har ma in akwai wata ukuba da shari'a ta tanada ga wanda yi irin wannan laifin da yake abin da yake ba daidai ba, to shi mai wa'azin ya sanar da shi wanda ake wa wa'azin, ko mai ba da tarbiyya ya sanar da wanda ake ba tarbiyya ta wannan salo cewa abu aiki iri kaza ba shi da kyau a shari'a ko kuma haramun ne, kuma idan mutum ya yi shi to akwai hukuba kaza da kaza da za a yi masa.
Na'am. Na'am.
Ko da yake wa'azi din yakan shafo ma har kuma umarni da kyakkyawan aiki.
Na'am.
Yawa, da haka yi ne dai gabatar da nasiha ga wanda ake tarbiyya don ya aikata kyakkyawan aiki ya kuma nisanci mummunan aiki.
Yani ya eh. Kenan ya ɗauki hanya guda biyu idan kafin mu abun nan.
A taƙaice wannan shine wa'azi. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, abin da ake ce al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar.
Imma a yi umarni ya yi ko kuma a hane shi ya bar.
Na'am. Yawa, ya hannu, eh.
To Malam Bashir, ina ganin yanzu masu kallo sun san me ake nufi da ka ɗauki wa'azi saboda ka yi tarbiyya da ta hanyar shi.
Wa'azi. Na'am.
To tun da shirin namu yani yana magana akan tarbiyya a makarantar Manzo sallallahu alaihi wasallam, shiriya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata a ce mun san shi wannan tarbiyya din ta hanyar wa'azi tana da tushe a littafin Allah mai tsarki ko kuma a hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. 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 To alhamdulillah, babu shakka kamar da na faɗa a baya cewa ayoyi da dama sun nuni, sun yi tsokaci akan gabatar da tarbiyya ta wannan salo na wa'azi.
Na'am. Na'am.
Musamman faɗin Allah ta'ala da yake umarni ga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake ta da shi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi yasa nake cewa wato ko da ba kalmar wa'azi din da aka ce alwa'azu, dan ita ma kalmar wa'azi din larabci ce, ko da wannan kalmar kai tsaye bata zo ba.
Eh. Na'am. Eh. Ya yanzu mu a Hausa kawai wa'azi wa'azi ya zama ina kamar kalmar ta zama Hausa.
Yawa, ma'ana Bahaushe ya ari kalmar har ta zama Hausa, amma asalin kalmar Balarabiya ce, alwa'azu shine ake cewa wa'azi.
Eh. Na'am. Eh. Na'am. Mm.
To nan dai kalmar ta zo da mau'iza, kuma duk ɗaya take da ma'anar wa'azu din.
Na'am. Eh, alwa'az.
Allah ta yake ta da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kai kira zuwa ga addinin Ubangijinka bil hikimati wal mau'izatil hasana, da hikima, ta hanyar hikima da kuma kyakkyawan wa'azi.
Na'am. Allah. Mhm. Mm. Mm.
To kaga wannan aya tana daga cikin dalilai da suka ba da tushe na wannan salo na ba da tarbiyya.
Na'am. Na'am.
Sannan Allah ta'ala yake kuma umarni gare mu baki ɗaya mu bayinsa, yake cewa ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ku mutanen duniya ma gaba ɗaya, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiko shi zuwa ga mutanen duniya ne gaba ɗaya.
Mm. Mm.
An sauka masa littafin Alqur'ani kuma cike ike da wa'azi, umarni da kyakkyawa da hani ga abubuwan ki.
Masha Allah. Mm.
To da haka Allah nan yake cewa ya ku mutanen duniya, haƙiƙa wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku.
Mm.
To kaga wannan aya ta ma tana daga cikin wato ainihin wato tushe na wannan salo na ba da tarbiyya ta hanyar wa'azi.
Na'am. Kaga ma idan muka koma na can wajen hadisin Musa a cikin nan ma arba'un hadis kusa kusa wanda
Yawa, marar aminkum munkaran
yake cewa wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi mau'izatan Mm.
mau'izatan balighatan, haka ne, hadisin al-Irbad bin Sariya kenan.
Kaga eh bin Sari na'am.
Yawa, yake to ka gani, kaga ya gwada kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da wannan salon wajen tarbiyyantar da sahabbansa.
Sallallahu. Eh. Mm.
Yawa, yana musu wa'azi.
Na'am.
Ina ba wannan sahabi na ba labari cewa yayi musu wa'azi wacce ta kai kololuwa wajen tsoratarwa.
Mm. Allahu akbar.
Yace zarafat min haluyun wa wajilat min halqulub, wadda har idanu suka zubar da hawaye saboda ainihin tasirin wa'azin, kuma zukata suka tsorata.
Mm. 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 Tasirin wa'azi. Mm.
To kaga wannan ma hadisin tushe ne daga cikin tushen wannan salo na ba da tarbiyya ta hanyar wa'azi.
Yana eh. To Malam Bashir, idan muka koma za mu ɗauke ta a ɓangaren tarbiyya haka.
Na'am.
Shi wa'azi me mahimmancinsa ga shi wanda ake yi ma tarbiyya da kuma shi mai tarbiyyan kansa abun?
Na'am. Na'am.
Shin yana da tasiri abun nan?
To na'am. Babu shakka wa'azi yana da muhimmanci, ko kuma ba da tarbiyya ta hanyar wa'azi yana da matuƙar muhimmanci, saboda yana shigar da tasiri ga zuciyar wanda ake wa wa'azin.
Mm. Mm.
Kalmomin da aka gaya masa, musamman malamai suna cewa in ya haɗu da ikhlasi, domin ana so shi mai yin wa'azin ya yi shi da ikhlasi, wato ya yi da kyakkyawan niyya, ko ta hanyar ba da tarbiyya ne yake yin wa'azin, ko ma ta hanyar karantar da al'umma ne,
Na'am. Mm. Mm.
Na'am.
Almuhim dai wa'azi ya kamata ko ya wajaba shi mai yin wa'azin ya zama yana da ikhlasi.
Eh.
To idan ya yi shi da ikhlasin nan, to sai i tasiri a zuciyar wanda aka yi wa wa'azin.
Na'am.
A ƙarshe kuma sai ka ga ya amfanu shi wanda aka yi wa wa'azin kenan.
Mm.
Ya yi aiki da abin da wa'azin ya ƙunsa.
Na'am.
Ka haka shi wannan hadisin na Al-Irbad ibn Sariya, ai kaga ya tabbatar da muhimmancin wato wa'azi din kenan, ko kuma tarbiyya ta hanyar wa'azi, da yake siffata yadda wa'azin ya yi musu tasiri, har ya ce idanu sun zubar da hawaye saboda tasirin wa'azin, sannan zukata kuma sun tsorata har suka nemi to ya musu wa'azi, ya musu nasiha, ya yi musu wasiya, yawa yi musu wasiya.
Ya sariya, na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Ya Allah. Allahu akbar. Mm. Har suna ganin kamar ƙarshen Manzo sallallahu alaihi wasallam zai ban kwana da su ne. Eh.
Suna ganin komewa rayuwarsu ta zo ƙarshe ne, suka ce to ausina, ya mana wasiya ya manzo Allah.
Mm. Allahu akbar.
To kaga ya gwada kenan yana nuna muhimmancin wato wa'azi wajen ba da tarbiyya.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan abu na biyu, yana ƙara ƙarfin tsoron Allah a zuciyar shi wanda aka yi wa'azin.
Na'am. Na'am.
Abu na uku, yana zaburar da shi wanda aka yi wa'azin ko aka ba tarbiyya ta hanyar wa'azi wajen aikata kyawawan ayyuka, ayyuka na gari.
Mm. Eh. Insha Allah. Mm.
Sannan kuma a lokaci guda yana wato sa shi ya kaucewa, ya gujewa aikata abubuwa wanda suke ba na gari ba.
Saboda shi wa'azi sau da yawa idan an yi shi akan so a haɗa ka ko kuma ya zamanto kana da da'iman kana tunanin ko da wani lokaci kana tunanin lahiranka.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma mun san idan ka bar duniya ka je lahira, in ma ka je ka samu kyakkyawa alheri ko kuma ka samu abun nan mummuna.
Ko mummuna. Yawa, ƙwarai da gaske.
So kenan idan aka yi mutum wa'azi ya bar abun da bai kamata ba ko kuma ya aikata abun da ya kamata, wannan duk yakan sa yakan zaburar da shi saboda aikata wannan.
Ƙwarai da gaske. Ya tasirantu yi aiki da wannan abun.
Eh.
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Dhariyat yake cewa wa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin.
Na'am. Fa inna dhikra. Na'am.
Ya manzo Allah, ka yi wa'azi. Shi ma wannan kalmar zakir tana nufin ka tunatar, ka yi wa'azi.
Mm. Na'am. Eh. Mm.
Lalle tunatarwa da wa'azi yana amfanar da mu'minai.
Mm. Mm.
To
Hatta ma a cikin abun nan ina Allah subhanahu wa ta'ala kamar ya zargi Yahuda hakan kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu da sauransu.
yawa, ya faluhu.
Wannan ma za mu zo mu yi magana shi ma kar kai zamanto kana wa'azi kuma abun da ka faɗa ba ka aikata.
Gaskiya ne. Na'am. Eh, kai kuma baka aikata abin da kake wa'azin. Gaskiya ne. Ina cikin siffar ko sharuɗan mai yin wa'azi.
Eh. Eh, yawwa.
Na'am.
To malam, ka ce sharuɗan wa'azi.
Na'am.
Ina ganin idan ni na zo ina so in yi ma yaro wa'azi saboda wani aiki da ya aikata.
Na'am. Na'am.
So ka wani lokaci uslubin ko kuma salon da zan zo ma yaro a kan shi, ya kake gani ya kamata kasance? Kana ganin cewa ya kamata ya zamanto salo guda in ɗauki yaro in ringa yi masa wa'azi haka, kamar haka?
Na'am. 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 To kasancewa wannan shiri muna gabatar da shi akan abin da ya shafi tarbiyya.
Eh.
Ina ga hisa kai ma ka ba da misali da yaro.
Eh.
Amma ka san shi ba da tarbiyya ta hanyar wa'azi ba yara kaɗai ta shafa ba.
Yawwa. Kenan nan kar masu kallon mu wajen abun nan mata da sauransu ce a ai an man kawai muna mu yara kawai muka ɗauka maza saboda abun a.
Har manya ɗin ma. Yawa. To amma babu laifi. Yawa. Yawa. Eh. Kuma musamman in ana magana tarbiyya ɗin nan, abin da yasa ake fi rakkazawa ko aka fi wato magana akan yara yara, saboda su ne yanzu suke farkon rayuwarsu.
Eh. Eh. Na'am.
Su ake so a kafa musu kyakkyawan tushe na rayuwarsu.
Mm. Mm.
Wa illa in ba haka ba, tarbiyya har manya ma kowa ma na buƙatar ta.
Kowa yana buƙata. Abun da nake so na in abun nan kuma Malam Bashir, misali kamar a tarbiyya za ka ji an ce yaro yaro yaro.
Na'am, na'am, na'am. Mm.
Ina idan aka ce yaro a nan muna nufin ya haɗa da yaro da yarinya gaba ɗaya.
Mm. Da yaro da yarinya. Ƙwarai da gaske kuwa.
Da haka ba bambancewa ba ne ba ko?
Eh, eh, ko da yake ka san ya danganta ga ƙarfin Hausar mutum.
Eh, eh.
Amma idan an ce yaro, to baya nuna cewa yaro namiji kawai shi ake nufi.
Haka ne.
Duk da cewa wannan zai iya zuwa tunanin mutane da dama.
Eh. Mm.
Kamar a Larabci ne, idan aka ce walad ko aulad, kaga an ce tarbiyatul aulad, to ba ana nufin wai tarbiyyar yara 'ya'ya maza ba, a har da mata ɗin ma.
Kamar a Larabci suna walad aulad tarbiyyat eh. Mm. Yara maza kawai eh. Na'am.
To haka nan ma an ce tarbiyyar yara ko tarbiyyar 'ya'ya ko tarbiyyar yaro, duka ana nufin ainihin maza da mata duka.
Mm. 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 Na'am. Mhm. To Malam Bashir, ina mun yi shimfiɗa wadda ta kamata kafin mu shiga cikin ya kamata in yi ma shi yaro nasiha ko kuma in yi mai wa'azi idan ya wani laifi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina ganin Ka bar waɗannan shuruɗin sai in mun je muka dawo hutun rabin lokaci sai mu kawo su.
To ba laifi. Insha Allah.
'Yan uwa masu kallon mu ko ina a duniya, kar ku yi nisa daga akwatin talabijin ku. Za mu je mu dawo hutun rabin lokaci domin mu ji ya ya kamata in yi ma yaro nasiha. Sai mun dawo. Assalamu alaikum.
اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صلى الله عليه وسلم.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صلى الله عليه وسلم.
Masu kallon mu, masu kallon Africa TV 3 duk inda kuke a duniya, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri bayan hutu rabin lokaci. Ga wanda suka kamo tashar Africa TV 3 a yanzu, nakan so na faɗa muku baƙon da muke cikin wannan shiri tare da shi shine Malam Bashir Lawal Bankure. Malam Bashir, barka.
Yawa.
Kafin mu je hutun rabin lokaci da suke cewa, ka kawo mana shimfiɗa akan sharuɗa da sauransu, har aka yi magana yaro da sauransu, ana nufin yarinya.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ni uslubi ko kuma in ce salon da ya kamata idan na ga yaro ya yi laifi ko kuma a bai yi laifi ba, ina so in tunatar da shi da wani abu.
Na'am. Ka nusantar da shi kan wani abu. Na'am.
Ya ya kamata in zo masa?
Na'am. To, ko dai ta hanyar ba da tarbiyya ga yara ko kuma dai tarbiyya ga manya ta hanyar dai wa'azi, duka dai magana guda ɗaya ce.
Na'am. Duk dai kowa da kowa. Na'am.
Akwai ƙa'idoji da shi mai ba da tarbiyya ta hanyar wa'azi ya kamata ya bi wajen gudanar da wannan tarbiyya ɗin ko kuma wa'azi ɗin.
Na'am. Na'am.
Babbar ƙa'ida ta farko ita ce gabatar da wa'azin ta hanyar tausasawa.
Aiwa.
Nunawa wanda ake wa wa'azin cewa ana ƙaunarsa, ana kuma so masa alkhairi.
Na'am. Na'am.
Wato ba ta hanyar gallazawa da nuna cewa so ake yi a ɗora masa laifi ko ainihin kai shi wutar misali da sauransu.
Na'am.
Irin wannan. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin Luqman al-Hakim,
Na'am.
wanda mafi ingancin zance a wajen malamai cewa shi dai ba annabi ba ne, amma yana cikin bayan Allah na gari. Wasiya da iwa ɗansa.
Ɗansa. Na'am.
Wanda wannan yana daga cikin wato misalai na tarbiyya bin nasiha wal wa'az ko a tarbiyya bil mau'iza.
Na'am. Na'am.
To ɗansa ne na cikinsa, amma yana amfani da kalmar ya bunayya. Cikin sharɗin na farko shine tausasawa. Ai ma'ana tausasawa.
Tausasa. Ma'ana kenan.
Ka gani hatta a maganar da shi mahaifi zai wa ɗansa wajen ba da tarbiyya, to yayi masa da kalma mai taushi.
Na'am, na'am. Haka ne.
Ka gani? Shine har nake so nuna cewa gashi ɗansa ne, amma yake cewa ya bunayya.
Kenan a nan idan ina so in gane, shi ya yi amfani da kalma mai laushi wanda idan ya ta jin hankali, ta nuna soyayya.
Na'am. Yawwa, ta jan hankali, ta nuna soyayya ga shi ɗan nasa da yake wa nasiha. To wannan ƙa'ida ce ta gama gari.
Eh, ya bunai, ya kai ɗana kenan.
Yawwa, duk wanda za ka yi wa wa'azi to ka bi masa ta wannan salo ɗin.
Mm. Mm.
Yawwa, domin malaman larabci suna cewa wannan ana kiransa tasgiri bunayya, domin asali ce ya ibni, ce ya bunayya.
Na'am. Na'am. Mm.
To tasgiri ɗin yana cikin manufofinsa akwai atuf, tausasawa, akwai kuma girmamawa, duka a cikin manufofin tasgiri.
Eh. Na'am. Mm.
To kaga kenan hanyar da ya kamata mai wa'azi ko mai ba da tarbiyya ta hanyar wa'azi yayi ita ce ta hanyar tausasawa.
Mm.
Misali, Allah ta'ala yake lokacin da ya aika da Annabi Musa alayhi salam da ɗan uwansa Harun zuwa ga Fir'auna.
Mm. Mm.
Fir'auna an yadda cewa kusan duk duniya ba kafiri da ya kafirci irin na Fir'auna.
Wanda ya ce shi Allah ne?
Yawwa, don kaga shi ɗungurungun ya ɗauko ta ce ma shi ne Ubangiji, Ubangijin ma na sama na ƙololuwa.
Ana rabbukumul a'la. Eh.
Ka gane?
Subhanallah.
A wani wajen yake cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abota in ba ni ba.
Mm. Eh.
Kaga duk ƙarshen dai laifi kenan.
Subhanallah. Mm.
To amma duk da haka Allah ta'ala sai ke cewa da Annabi Musa da Harun lokacin da ya tura su wajen Fir'auna, idhhaba ila fir'auna innahu tagha, sai ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
Mm. Mhm. Mm. Subhanallah. Subhanallah. La ilaha illallah.
Kaga farko aya ta farko ya nuna cewa lalle yayi dagawa, ya wuce gona da iri, yayi katobara.
Mm. Mm. Na'am.
Amma duk da haka sai ce amma ku gaya masa magana mai taushi. Da haka ko ɗanka ne kake bashi tarbiyya ta hanyar wa'azi, akwai buƙatar ka tausasa harshe, ka gaya masa kalmomi wanda za su ja hankalinsa, su nuna masa cewa kai mai ƙaunarsa ne, so kake ka tsamo shi daga cikin abin da zai kai shi ga halaka, ka kuma ɗora shi a tafarkin da zai kai shi ga tsira.
Mm. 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 Kenan a nan Malam Bashir, komai laifin da shi yaro ya yi, komai girmansa, kar ka kausasa mai magana mai abun mai tsanani sosai.
Na'am. Na'am. Eh,
Ya kamata ka yi amfani da kalma mai laushi, kamar yadda ka kama maganan Fir'auna nan.
eh, ƙwarai da gaske kuwa. Sosai. Ai sosai, sosai, sosai ga kuma shi Luqman.
Amma kuwa qaulan layyinan.
Aiwa.
Ya Allah.
Na'am.
Na'am.
Abu na biyu shine da ya shafi kuma shi mai gabatar da wa'azin, shine wato ya kasance akwai taqwa, taqwallah da kuma ikhlasi a tare da shi.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
To shine wa'azin sai ya tasiri ga wanda yake wa'azin.
Ga shi wanda aka. Na'am.
Malamai suna cewa idan kalmar wa'azi ta fito daga bakin wanda ko kuma daga zuciyar wanda yake ba da wa'azin, sai ta ga cikin zuciyar wanda ake wa wa'azi.
Mm. Wanda yake saurare. Eh.
Amma in kawai daga bakinsa ta fito,
Eh. A halshe kawai sama.
shi zuciyarsa can abin da yake faɗa ya saba da abin da ke zuciyarsa, to sai ta ga cikin kunnen mai wa'azin, mai jin wa'azin, wataƙila ta fita ta ɗaya kunnen, ma'ana dai ba za ta yi tasiri yadda ya kamata ba.
Mm. Ta fita ta gefen ɗayan kunne. Eh. Na'am.
Sannan cikin dai wato ƙa'idojin shine kai da kake ba da tarbiyya ta hanyar wa'azi, kake gargaɗi cewa kada a yi kaza ba kyau, abu a yi kaza abu ne mai kyau, to kai ka fara aikata wannan abu.
Mhm. Na'am. Mm. Mm.
Laifi ne ƙwarai da gaske kai ka hana wani ya aikata abu kaza saboda ba kyau, kuma kai ka zo ka aikata.
Wannan ya tuna min da wani mawaƙi da yake cewa tasifu ad-dawa li siqamika wa ziddana kai ma asihu bihi wa anta saqim.
Aiwa, aiwa.
Kana siffanta mutane ga maganin da ya kamata ka sha ka samu lafiya.
Eh, su su sha su samu lafiya, kai kuma kana da nafsin wannan cuta ɗin.
Shi eh. So ka gani idan shi alal misali ko ni haka, idan ina da laifuka bai kamata ina yi sannan kuma in zo in yi wani, saboda ba zai tasiri ba.
Eh, na'am. Kwarai da gaske kuwa.
Kai ma kana yi ai.
Ya kamata kai ka fara aiki da abin da kake wa'azin a kansa tukunna, to wannan sai fi tasiri wajen wanda kake wa.
Eh. Na'am.
Shi yasa Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun.
Wala taf'alun inda Allah. Subhanallah.
Sannan a wata aya cikin Bakara yake cewa ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun.
Mm. Wa tansawna anfusakum. Subhanallah.
Ya kuna umartar mutane da kyakkyawan aiki, ku kuna manta da kanku, ashe ba ku hankalta ba?
Subhanallah.
To kaga wannan da yake da gwada irin salon da ya ko siffofin da ya kamata shi mai ba da tarbiyya ta hanyar wa'azi ya siffantu da su.
Mm. Na'am. Na'am.
Sannan abu na gaba a samu wato gabatar da wa'azin ta hanya wacce ke mai laushi, wato yana nufin ba tare da gallazawa ba, yawa ta hanyar jan hankali.
Na'am. Eh. Na'am.
Suna cewa wato ma'ana al'usulubin raƙiƙ da larabci misali, salo wanda yake mai jan hankali, mai tausasawa, ba tare da gallazawa da ainihin wato ainihin nuna cewa shi wannan ba an ɗebe tsammani da gare shi ba zai gyaru ba, ba shi da wata amfani ko fa'ida.
Masha Allah. Mm. Na'am.
Sannan akwai kuma ya gabata a baya cewa shi wanda ake a wa'azin ya ji cewa kai da kake masa wa'azin mai ƙaunarsa ne kai.
Mm.
Kana yi masa ne saboda ƙauna da kake masa.
Mm.
Kana son ka tsamo shi daga hanya mara kyau ka ɗora shi akan tafarki mai kyau.
Na'am.
Wannan ne daga cikin abubuwan da za a yi la'akari da shi wajen yin wa'azi.
Masha Allah. Ina daga ciki ma kamar suna cewa kamar da zan mayar da kai akan maganar da kai wajen ya bunayya haka.
Na'am, na'am.
Masalan ni a matsayina na mai tarbiyya, dole ne idan zan yi ya zamanto zan yi amfani da kalmomi na jan hankali.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Kaga annaba da dama ma an ka kamar Luqman da ya ce ya bunayya, akwai wannan
Annabi Ibrahim alayhi salam yake cewa ya abati.
ya abati. Akwai wannan a cikin hadisin wani sallallahu alaihi yake cewa ya gulam inni u'allimuka kalimat ihfazillah yahfazuk.
Ko kuma su ce ya ƙaumi misali. Kalimat. Na'am.
To wannan uslubi ne wanda shi mai tarbiyya wanda ya kamata ya bi su idan zai yi wa'azi saboda ya jawo hankalin yaro daga farko.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Saboda idan ni ban jawo hankalinka ba daga farko ba zai in saurare ka.
Na'am. Ƙwarai da gaske. To dama ina son magana kan misalai na wa'azi, wato ba da tarbiyya ta hanyar wa'azi.
To, to malam. Na'am.
To ka faɗi ɗaya daga ciki shine
Mhm. Ce na maka riga malam masallaci yanzu kenan.
wato wannan wa'azi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Abdullahi dan Abbas, dan baffansa.
Aha. Na'am. Eh.
Kaga yana tare da shi daga shi sai shi, yana suna ta haye akan dabba, sai yake gaya masa wannan kalmomi masu daɗi masu taushi, yake tarbiyantar da shi, yake cewa da shi
Mhm. Na'am. Mm. Subhanallah. Har ya sama shi ma karan kanshi da yake an ja hankali sai ya haddace abu ya zo ba mu labari.
kwarto ka gani yau ga shi da yaro ƙarami amma ya ji daɗin kalmomin da manzo Allah ya gaya masa.
Eh.
Da haka sai abin sai ya ratsa shi shiga zuciyarsa har ya riƙe ya haddace ya kiyaye yake ba da labari har gashi ma muka zo muka samu labari.
Eh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yake cewa ya gulam inni uallimuka kalimatin ihfazillah yahfazka zuwa ƙarshe.
Mhm. Na'am.
Sannan misali na biyu din shine da yawancin kissa ta Luqman al-Hakim inda yake wa ɗansa wa'azi.
Mm. Na'am. Mm.
To abin da yake so nuna mana nan, wannan wa'azi da Luqman ya wa ɗansa sun taɓo muhimman ɓangarori guda biyar.
Mm. To ina malam sai ka yi ƙoƙari ka ba mu su a taƙaice saboda lokacin mu kar ya muna abin.
To na'am. To farko dai ya shafi ɓangaren aƙida, imani da Allah, tauhidi.
Mhm. Na'am.
Kake cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim.
Mm. Wa'azi.
Na biyu ya shafi ɓangaren cusa tsoron Allah a zuciyar shi wanda ake wa'azi ko ake tarbiyyar ta hanyar wa'azi.
Mm. Na'am. Mm.
Yake ta ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardalin
Mm.
fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah.
Fi sama. Na'am.
Laifin da ka je ka aikata ko da a wani guri ne, amma na raya kenan kai kaɗai ba ku wanda yake ganin ka, ko a ƙarƙashin ƙasa ko a sama ko a cikin dutse, Allah zai sa a rubuta kuma a zo ya maka hisabi a kanta.
Mm. Na'am. Mm.
Kaga wannan zai cusa wa shi da ake wa'azin tsoron Allah.
Na'am.
Abu na uku, wato abin da ya shafi aiki na ibada da gangar jiki.
Mm.
Ya bune ya ƙimi sala, ka tsaye da sallah.
Mm. Mm.
Abu na huɗu, abin da ya shafi zamantakewa.
Mm.
Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha.
Na'am.
Kakka nuna mutane su ba kowa ba ne, ka wulaƙanta su.
To malam, mun gode sosai da wannan abubuwan da ka ba mu su a cikin wannan zama.
To da sauransu dai. Na'am. Na'am.
Da fatan masu kallo da masu saurare za su yi la'akari da abin da aka faɗa domin mu yi ƙoƙari mu ɗabbaƙa wa'annan abubuwan, wa'annan hanyoyi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu idan muna son mu samu yara masu tarbiyya, masu halaye na gari. Don haka ku kasance tare da mu sati mai zuwa a wani zama, a wani majalisi wanda za mu ƙara a kan hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya amfani da su a wajen tarbiyya. Da haka sai mun sake saduwa da ku a wani sati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، المؤيد بالوسيلة، المكرم بالفضيلة. اللهم صل وسلم عليه.
صلى الله عليه وسلم.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.